An buƙaci Aminu J Town ya gaggauta neman afuwar Ahmad Isa, Ordinary President. Zazzafar zanga-zanga ta ɓarke a Kano. Al'umma daga ɓangarori da dama suna ta kiraye-kiraye zuwa ga fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town kan cewa ya gaggauta fitowa ya nemi afuwar Ahmad Isa, Ordinary President, akan gulma da cin namansa da aka kama su suna yi. A kwanan nan dai wani al'amari ya taso kamar yadda muka kawo muku labarin akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla, wanda aka ga wani bidiyo na Aminu J Town da shi da ɗan baban Gawuna da Tinkin Mai Gashi da sauransu suna zaune a wani ɗaki suna ta gulma da munafurci, sannan suna cin naman Ahmad Isa, Ordinary President, wanda a cikin bidiyon Aminu J Town ya faɗi kalamai marasa daɗi akan Ahmad Isa, Ordinary President, cewa Ahmad Isa ɗin banza ne shi, ba abin da ya isa, ba kowan kowa ba ne, kawai sai dai cika baki ya iya. Sannan J Town ya ce ɗakin ma da yake gabatar da shirin Brekete Family wani ɗan ƙaramin ɗaki ne da bai taka kara ya karya ba. To a can baya dai kusan kowa ya san abin da ya faru kan labarin Seaman Abbas, wato sojan ruwan nan wanda aka kama shi, aka ci zarafinsa, aka wulaƙanta shi, sannan aka kore shi daga aiki, wanda matarsa mai suna Husaina ta je shirin Brekete Family, wato gurin Ahmad Isa, Ordinary President, ta kai ƙorafi. A lokacin mutane sun tausaya mata sosai da ita da mijin nata. Har J Town ya fara ƙoƙarin tara mata kuɗi akan shafinsa na TikTok, ba kuma tare da ya saka asusunta na banki ba, sai ya saka nasa asusun, ta yadda in an turo kuɗin gurin shi zai zo ba gurinta ba. Alabashi daga bisani ya tura mata kuɗin da aka tara. To a taƙaice dai kuma a gurguje, a wancan lokacin an kai ruwa rana, an hau sama an faɗo tsakanin Aminu J Town da Ahmad Isa, Ordinary President. Har Ordinary President ɗin ya zargi Aminu J Town da cewa ya yi masa rashin kunya da rashin kyautawa. Kamar dai wannan maganar da za ku ji da Ahmad Isa ɗin ya faɗa akan Aminu J Town a lokacin.
Ina ganin saboda haƙurin da aka bani ban ɗauki mataki akan Aminu J Town ba, shi isa wasu suka taso da rashin kunya. Yanzu da waɗanda suka yi rashin kunya da waɗanda suka yi rashin ji wanda ma bai shafe ni ba, ƙasan nan sai mun gyara ta, arewan nan sai mun gyara ta, insha Allah rabbi ta'ala. Idan iyayenka ba su yi maka tarbiyya na ƙwarai ba, mu za mu yi maka tarbiyya. Idan baka tankwari ba, mu karya ka. Ana yara matasa suna ta iskanci a gari, an ƙyale su ana kallon suna ganin kamar sun gagara. Na gaya muku, wani abun da hukuma za a yi, wani abun ba da hukuma ba, da kukuma za a yi. Ka zauna ka ja ma iyayenka. A ina ake wannan abin? Yanzu shawara nake nema, in ɗau mataki ko da kada in ɗauka? A miƙa musu abin magana. A sun ce kada, kun ce kada a ɗauka. In ɗau mataki? In ɗau mataki?
Wannan dai abin da ya faru ne a baya tsakanin Ahmad Isa da Aminu J Town, wanda yanzu a iya cewa ya wuce. Amma yanzu abin da ke faruwa shine batun wannan gulma da aka ce an kama Aminu J Town yana yi akan Ahmad Isa, kuma an nemi ya fito ya bada haƙuri ya nemi afuwa ta Ordinary President ɗin, amma har yanzu bai ce uffan akan hakan ba. Shi ɗayan abokin gulmar Aminu J Town ɗin, wanda shi ma har da shi a cikin bidiyon, wato ɗan baban Gawuna, duk da cewa ba shi furta wannan magana mara daɗi akan Ahmad Isa ba, amma ya fito cikin hikima a siyasance ya ba da haƙuri. Amma shi J Town, wanda shine asalin mai laifin, ya yi kunnen ƙashi, ya yi kunnen uwar shegu akan kiraye-kirayen da ake masa cewa ya kamata ya fito ya nemi afuwar Ordinary President. To yanzu dai za ku ji yadda wani bawan Allah ya fito a fusace ya yi kace-kace da Aminu J Town, inda bawan Allah a maganarsa har ma haɗawa yake yi da yaren Larabci. Bari dai ku ji wannan kakkausan saƙon daga bakin wannan bawan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato rashin sani ba, wallahi ya fi dare duhu, ya fi dare baƙin duhu ba. Jahilci mugun ciwo, alaji.
Aljahilu mayyitun walau kana hayyan. Shi jahili mucacce ne, ko da yana tafiya fa kuna ganin shi a raye, wallahi a muce ki. Yanzu in ba rashin kunya ba da rashin tarbiyya da rashin ilimi da rashin mafaɗi, Alaji Aminu J Town, kai kana da bakin da zaka dinga budewa kana magana akan ordinary president? Kai fa baka da hankali ba. Alama yana nuna wawa ne kai, you are a very dull person. Mun fi ka rashin hankali, mun fi ka rashin kunya, mun fi ka duk wani abun da kake tunani. Karamin ɗan iska, kana tunanin kana tare da 'yan daudu, kana bin bibiɗan ɗan daudu, kake haɗa kanka da wanda ya taso daga gidan babu, ya rayuwa irin na wahala da talauci da yunwa, ya ginu zuwa standard mutum, self-made millionaire, Alaji, wadda yake running gidan rediyon da yake taimakon al'umma na sama da shekara 30, ana neman shekara 40 yana abu guda. Ya nace akan talakawan Najeriya. Ɗan ƙaramin ɗan iska da kai, kwanan nan da aka yi TikTok kake fitowa kake damun jama'a. Jahili, in ba daɗin 'yan daudu ba, su waye za su san ka? Dolon mutum kawai. In banda jaki, kana magana akan ordinary president saboda rashin sani da hauka da ya dame ka. Alaji, waye kai? Kai, who are you in question, motherfucker? Who are you? Kai waye ne kai? Jahili, ba da addini ba, ba makarantar boko ba, sai a rasa ta ina da a yi magana da kai, sai daudanci, sai wawanci, sai dolanci, shi kawai ka iya. Alaji, har kana ce wani ka taba shi babu abin da zai iya maka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya al'umma, akwai wani labari da ake bayarwa na yaranta cewa wani ɗa ya ɓata, iyayensa suna neman ɗan, kawai sun yanko sai suka samu ɗan a jikin zaki yana kwance. Ita kuma kafin iyayen su ƙaraso, matan zakin tana faɗa wa zakin cewa, "Ya ka bari wannan yana wasa da kai?" Ya ce mata, "A'a, wannan ai bai san ni ba ne." Daidai lokacin da iyayen sun shawo kwana, kawai sai suka ga ɗansu a jikin zaki. Su suka haifi ɗan fa, amma suka juya da gudu. Ya ce wa matansa, matan zakin ya ce, zakin ya ce wa matansa, "Kin ga wa'inda suka sani gudu suka yi." Wa ke maganan ka, dolo? Baka da, you are a zero, absolute zero behind a decimal point fa. Wawa. Ya nika sanatoci, Alaji, ya nika reps, ya nika ministoci, ya nika tsofin kurayen da suka fi ka influence da power. Dolo, jaki, Alaji. Me kake yi wa mutanen arewa da har kake ganin cewa kana da right da za ka dinga magana akan ordinary president anyhow? Mahaukacin yaro kawai. Wannan gashi da hula da kake sawa yana daɗa nuna balidi ne kai. Aljahilu murakkab alladhi la yadri wala yadri wa annahu la yadri abadan. Alaji, jahili, jahilci mugun ciwo. Allah, Allah kar ka haɗa mu da jahilci. In ba jahili ba, wa dai dinga irin wannan abun? Ka san family nawa ya cire a cikin matsala? Dan durun wa mai zuwa ka tara abubuwan taimako, kana karɓan kuɗi, kana cin kuɗin da kake karɓa a hannun mutane. Wannan zarge-zarge ne da ake ma ya fi 100, ya fi so nawa kana yi. Kai kana haɗa kanka da mai cire kuɗinsa yana taimakon al'umma, gwamnatin ƙasan mata gagara da shi. Mutumin da ya taɓa zuwa headquarter custom saboda nema wa jama'a 'yanci, duka aka masa. Don ubanka, wa ya taɓa dukanka? Wawa kawai. Me ka sani akan struggle ɗin al'umma da zaka dinga magana akan ordinary president? To wa'inda yake zama a garinsu, ku 'yan arewacin ƙasar nan, idan ba za ku dinga gaya mar gaskiya ba, wata rande, wallahi wata rande jiwal mukalafatu da sabawan kamanni, Alaji, wal istishaku mu sheƙe ɗan durun wa da kai ka haukace ne.
Saboda you are a dull person, kana magana out of context, ba kama san da wa kake magana ba ne saboda jahilci. Dan da ka san shi ba ka dinga irin wannan maganin a kansa ba, don duk wanda ya san shi ya san asalin dolo ne kai.
Aminu J Town, kullum kana fariya, kana fariya da rashin kunya da rashin mutunci. Ina so in ma wani albishir guda ɗaya. Ka sani, Aminu J Town, ba fa kai kaɗai ne mara kunya ba, ba kai kaɗai ne mara mutunci ba. Wallahi akwai irin wanda muka taka ka rashin kunya da rashin mutunci bila adadin. Saboda rashin kunya da rashin mutunci, kai har fariya kake da shi. To kai a media kake rashin kunya ka da rashin mutunci. Ka sani, ko yanzu shugaban Brekete Family ya rasu, ya faɗi ya mutu, talakawan Najeriya za su yi kuka. Saboda me yake yi? Har munafurci kake, kana gurin wai gurin nashi dan ƙarami ne, bai fi shago ba, ana zooming ne, ana wai, ana wai, ana wai. Ba wannan girman shagon nashi ko wani abu ba shine abin dubawa ba. Taimakon da ake wa talakawa a gurin nan shine abin dubawa. Ba wani talaka wanda ka taimaka da zuciya ɗaya, babu shi. Saboda dan baban Gawuna ya fi ka basira, ya fi ka lissafi, dan siyasa ne shi. Ya fito ya yi bidiyo ya ba da haƙuri. Wallahi muna jan kunnen ka, ka tsallaka layi. Aminu J Town, ka tsallaka layi. Muna jan kunnen ka, ka fito ka ba da haƙuri. Ka fito ka ba da hakurin wannan munafurcin da kake da gulman da kake. Ka fito ka ba da haƙuri. Ba kai kaɗai ne mara kunya ba, ba kai kaɗai ne mara kunya ba. Na rantsi da girman Allah mun fi ka dattin kai. Dattin kanka kai a iya baki yake, amma na rantsi da Allah, Aminu J Town, ka tsallaka layi. Kawai rabuwa da kai ake ana mashi, amma yanzu ka tsallaka layi. Wallahi ka fito ka ba da haƙuri kamar yadda dan baban Gawuna ya fito ya ba da hakurin munafurcin da kuka yi. Kamar mata, wannan halin mata ne, ku zauna a guri ku ringa kai sai ka burge mutane, kana wani rawar kai. To na rantsi da girman Allah, Aminu J Town, mun fi ka rashin kunya kuma ka tsallaka layi. Ka taba Brekete Family, ka taba ubanmu, dan wannan ubanmu ne mu, ba abin da bai mana ba, muna morarsa wannan bawan Allah. To na rantsi da Allah ka tsallaka layi. Rashin kunyar ka wallahi, Aminu, a baki ce, amma na rantsi da girman Allah mun fi ka rashin kunya. Wallahi, wallahi, Aminu, mun fi ka rashin kunya. Ka fito ka ba da hakurin wannan munafurcin da gulman da halin matan da kuka yi. Kamar mutumin kirki, kullun ka fi kowa baki, ka fi kowa surutu. Na rantsi da girman Allah mun fi ka zafin kai. Wallahi Aminu, mun fi ka zafin kai. Ka fito ka ba da haƙuri. Muna nan muna ta zuba ido, muna jiran bidiyon ka. Har yanzu baka yi bidiyo ba, sai wani ya zo ya yi magana ka zo ka fito ka ce za ka yi surutai da rashin kunya da zafin kai.
To J Town dai yana cikin lukutar masifa, domin kuwa har da masu ƙatin ƙatin ɗin ƙwanji a masu rigima da shi. Wannan kenan. A wani labarin kuma, wata zazzafar zanga-zanga ce ta ɓarke a jihar Kano. Wata masifa da bala'i sun kunno kai a ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano, inda masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda suka addabi yankin a wannan lokacin. Hakan ne ya sa al'ummar yankin suka yi gangami na wata gagarumar zanga-zanga. A dalilin zanga-zangar ne ma ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Su dai waɗannan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane suna tsallakowa ne daga jihar Katsina. To kasancewar ƙaramar hukumar Gwarzo ta jihar Kano tana kusa da Katsina ne, hakan ya sa da zarar sun fito daga Katsina sun shigo Kano, to wannan ƙaramar hukuma ta Gwarzo suke fara sauka. Wannan kuma shi ya sa suka addabi al'ummar yankin da kisa da garkuwa da mutane da kuma wulaƙanta su. An yi wannan gagarumar zanga-zanga ne dai a yankin a ranar Lahadin da ta gabata, inda fasatattun matasa suka yi gungu suka fito har suka bankawa wani sashi na sakatariyar ƙaramar hukumar Gwarzo wuta, wato suka babbake wani yanki suka ƙone shi ƙurmus na sakatariyar, inda kuma suka ƙara ƙona manyan tayoyi a wasu manyan tituna da ke Gwarzon. Ba abin da ake gani a yankin sai baƙin hayaƙi da tashin hankali. Kuma matasan yankin duk sun yi haka ne domin nuna wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, fushinsu kan yadda 'yan bindiga suka mai da yankin kamar shiga kasuwa, ka shiga lokacin da kake so, ka fita lokacin da kake so. Bugu da ƙari, waɗannan fusatattun matasa sun toshe hanyar Kano zuwa Gwarzo, sun rufe hanyar, sun hana kowa wucewa, duk da cewa hanya ce babba da manyan motoci suke wucewa zuwa garuruwa, al'amarin da ya janyo gagarumin cunkoso a wannan titi. Tabbas al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano suna cikin gagarumin tashin hankali, kuma suna buƙatar agaji da taimakon gaggawa daga gurin gwamnan Kano, Abba Gida Gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dagacin garin Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo ya yi ƙarin bayani. Bari ku ji wannan takaitaccen rahoton daga shafin Premier Radio Kano.
Ranka ya daɗe, ɗazu mun ji labarin cewa an kawo hari garin lokacin sallar magariba. Yanzu a wani hali ake ciki?
Wato kafin sallan mangarba, tun daga da yi ake sanar da mu cewa barayi sun to sun biyo Dan Sare, daga Dan Sare sun yi wajen gidan burtsatsen tsallaken Katsina. Ina nan zaune kawai sai aka kira ni cewa ga barayi nan sun biyo ta tsakiyar ƙofar fadar Lakwaya. Sun harbi wasu, sun keta, sun wuce, sun yi gabas. A yanzu maganar da ake ciki, President now sun fito daga gabas da Lakwaya, sun je gidan wani alɗan tuwa, sun kori shanu, sun bi hanyar Rugoji. Wasu kuma an ce sun yi eh.
Ka bayyana cewa tun kafin magariba aka sanar muku. Me kuka yi har jami'an tsaro fa?
Duk mun sanarwa da hukumomin tsaro gaba ɗaya, duk wanda yake da alhaki akan hukuma akan tsaro mun sanar da su.
Sun kawo ɗaukin?
To yanzu dai an ce sojojin sun fita, da sun tafi sun ɗauka sun yi wani wajen, sai aka ce to ga su ma a gidansu. Barayin gasa a gidansu, gasa a Lakwaya.
Ok, a Lakwaya aka yi musu sansani kenan.
Su barayi ba suna Lakwaya sun yi sansani, yanzu haka suna cikin garin Lakwaya sun yi sansani.
Su sojojin yanzu suna ina?
Su sojoji an ce da sun fita neman su, kuma yanzu an ce ga sunan a Lakwaya, an ce ga sunan sun dawo, za su dawo Lakwayan kuma su nemi inda suke.
Ka gaji ka gansu ko ka ji wanda ya gansu su sojojin? Saboda na ga ƙorafe-ƙorafe sun yawa cewa ba sa, har matasan garin naka suna zanga-zanga cewa sojojin ba sa kawo ɗauki lokacin da ake kai farmaki.
To yanzu dai an gaya mun sun fita, na gaya maka kamar yadda suka fita sun ɗauka suna yamma, to sai suka ji labarin su kuma suna gasa a gabas.
Akwai wani kira da kake da shi ga gwamnati?
Ina ƙara kira da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya taimake mu ya ceci ƙasarmu, domin mu ƙasarmu ta riga ta tashi aiki. Yanzu me ya rage musu? Siyo cikin garin Gwarzo, daga nan su yaɗu ko ina, tun da babur sama da 20, oyan uku uku, kowa da bindiga.
Yanzu ka samu labarin cewa an harbi wani ko wani abu makamancin haka?
A Tabbas an harbi wasu a cikin garin Lakwaya a zuwa yanzu, amma dai kowa ya shige gida. Maganar da ake ciki yanzu.
Za su kai mutum nawa wanda ake kiyasi ko labarin ya zo maka?
An gaya mu an harba akalla mutum ɗaya zuwa biyu, tunda wuciya suka fiwu suka bi ta ƙofar fada suka yi harba harban suka yi gaba.